We are committed to unlocking the full potential of every individual who walks through our doors. Join us at Northwest University, where our transformative learning environment is designed to inspire and empower our students to achieve their brightest futures. Experience the difference of place, where even the most reluctant learners discover the joy of learning and thrive. Welcome to Northwest University Sokoto. Knowledge, excellence, and success. Please be like my friends, join the Northwest University Sokoto, which is located at Kalambaina Industrial Layout. We are offering the following programs.
On the news tonight, Sokoto State Government settles compensation of a 5 daily prayers mosque in Aliyu Jodi area. 2025 Yauri Annual Regatta commences in Kebbi State. Plus, the International Day of Women and Girls in Science celebrates. Correspondent examine the efforts of the Sokoto State Government towards supporting women to study various science courses. A very good evening and thank you for joining us tonight. Today is Wednesday, 12th of February 2025, which is equivalent to 13th of Sha'ban 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Berniwa. The Sokoto State Government has said that it will not relent in its efforts towards propagating Islamic activities across the state. The State Commissioner for Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, made this known at the official handing over and payment compensation of the Aliyu Jodi Mosque in the state metropolis. Religious Affairs correspondent Bashar Sodangi will tell us more.
Earlier, the commissioner explained that following some controversies and disputes about the sales of the mosque by the Nawaruddin Yoruba community in the area, the ministry decided to intervene and find the possible solutions regarding the issue. He added that the state government under Governor Ahmad Aliyu-led administration has already bought the mosque and taken the full control of the mosque. The commissioner also disclosed that Governor Ahmad Aliyu has approved the total rehabilitation of the two mosques and the other one at Hajia Halima area. Jabir Maihula reaffirmed the state government determination toward developing and propagating Islamic affairs in the state.
His Excellency asked us to sit with them, and we sat with them. We discussed extensively, and we found out that they wanted to sell that masjid in order to renovate and upgrade this masjid. On that note, His Excellency asked us to purchase the masjid. So now the masjid has been purchased by Ministry for Religious Affairs, and it is paid. And also we are going to renovate both masajid, the first one at Alu Jodi, and also this Jumu'at Mosque at Al Hajia Halima will be renovated and upgraded, inshallah.
On their part, the people of the area expressed their happiness over the development and prayed to Allah the Almighty to guide Governor Ahmad Aliyu in discharging his mandate. It could be recalled that in December last year, the Nawaruddin Yoruba community decided to sell their 5 daily prayer mosques at Aliyu Jodi area to renovate and remodel Jum'at Mosque at Hajia Halima area. During the visit, the commissioner was accompanied by the permanent secretary of the ministry, directors and management staff of the ministry. That has been the report. I am Bashar Sudangi, reporting for Alu TV News.
BUA Cement Company Sokoto has assured its readiness to To complement the efforts of the Sokoto State government in improving the lives of the people of the state. The managing director of the company, Alhaji Yusuf Binji, gave the assurance while donating drugs and hospital equipment to 16 hospitals and clinics of the host communities in Wamakko local government area of Sokoto State as part of its corporate social responsibilities. Amin Al-Hussein Amanawa reports.
Presenting the drugs to the representative of the benefiting communities, the managing director of the company, Yusuf Binji, who was represented by the Assistant Director of Administration and Corporate Services, Sada Suleiman, said the gesture is to complement the effort of Sokoto State Government in providing good living conditions to the people and in that clinics and hospitals in the host communities have adequate drugs.
We appreciate them, and it's a part of the appreciation that we do this every year to make sure that we give back to the community what they have given back to us. So from 8 communities, clinics, now to 16 community clinics. That is the message.
Sada further disclosed that the company also carried out some empowerment programs in the communities through scholarship and provision of potable water, among others, for the host communities.
Every year we give scholarship to 50 students across in Wamakko local government, Sokoto, Kebbi and Zamfara. We give the scholarship. And over the years we have been doing that, and we will continue to do that as well.
Sada also applauded the gigantic effort, support and advice of the Sokoto State Government under the leadership of Governor Ahmad Aliyu. Chairman Wamakko Local Government Umar Ahmad Dundai, represented by Director of Health of the local government Umar Sani Treta, thanked the company for the gesture, urging other companies in the state to emulate it. He also called on the benefiting communities to put in monitoring mechanisms to ensure that they fully utilize the donations for the benefit of the people. Speaking on behalf of the benefiting communities, the district head of Wajaki, Ardon Wajaki, Abubakar Milatugumbi, said that the residents were lucky to have the company in their domain, given its contribution to the people of the area. He also appealed for more support given the population and the needs of the residents. Aminu Alusen Amanawa, reporting for Alu TV News.
People in Tambuwal and Kebbe local governments have expressed their appreciation and gratitude for Senator Aliyu Magatakarda Wamakko's efforts towards bringing succor to the orphans in their respective areas. This commendation came during the verification of orphans sponsored by the senator in collaboration with the Muslim World League across the 23 local governments of Sokoto State. Our reporter, Rabiu Abdullahi Wakili, will tell us more.
During the launch of the verification exercise at the Tambuwal Local Government Secretariat, Bashar Muhammad, State Coordinator of the Muslim World League, applauded the local government preparedness for the exercise. He urged the guardians of the orphans to cooperate with the committee to ensure the exercise successful completion.
Like you have seen, the today's exercise is commendable. We are in Tambuwal local government, where we are going to screen Tambuwal local government and Kebbe local government. All of them are having 11, 11 wards. So by moving into the local government, the reception that was accorded by the committee is commendable.
Abba Shehu Tambuwal, the chairman of the Tambuwal local government, expressed his admiration for Senator Aliyu's impressive initiative. He praised the community's kindness in interacting with the local community. The committee also conducted verification exercise for the people of Kebbi local government, where Bashir Muhammad expressed satisfaction with the community's response to exercise rules and regulation. Despite the diverse participation, the exercise was conducted smoothly across all local government. Abdullahi Rima, chairman of Kebbi local government, acknowledged Senator Aliyu's commitment to supporting the needy. He prayed for the continuation of this good work.
Well, first of all, our gratitude goes to Almighty Allah for helping us to have someone like Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, who initiated this project, Who is the man behind this project and who is the man who is footing the bill of this project.
Some of the guardians of the beneficiaries expressed gratitude for Senator Aliyu Magatakarda Wamakko's effort, which had positively impacted their well-being. Reporting for Alu TV News, I am Rabiu Abdullahi Wakili.
And don't forget, you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will continue. As the historic 2025 Yauri Annual Regatta and Cultural Festival approaches, it is an exciting building across Kebbi State, with the local organizing committee finalizing preparations for the 3-day Yauri Annual Regatta and Cultural Festival set for February 13th to 15th. Correspondent Naziru Alhaji Sani, who is currently in Yauri town, reports that the riverine town is already buzzing with anticipation of colorful boats, traditional wrestlers and cultural performance gear up for one of Nigeria's most captivating festivals. His report.
The Yauri Annual Regatta and Cultural Festival is known for reviving and celebrating the rich traditions of Gungu people. As stated by the chairman of the Committee on Culture, Adamu Abubakar Jibril, this year's event aims to showcase fascinating aspects of Yauri's heritage, emphasizing that many of these traditions were historically meant to train and produce legendary figures who could defend their society in times of war. With preparation in full swing, the festival is set to offer a breathtaking cultural experience for visitors. One of the key attractions of this year's festival is traditional wrestling, a sport that has long been a symbol of strength and skills in Yauri's history. Young energetic wrestlers who have already begun arriving, eager to compete for prestigious championship trophy. During our interview, some of these wrestlers expressed their enthusiasm and readiness for the competition, with many confident that they will emerge victorious. Meanwhile, the people of Yauri are thrilled about the return of the Regatta and Cultural Festival, especially for bringing the traditional wrestling.
Actually, this year's wrestling is more fantastic and more important than the previous years because many strangers have come here, both the governors, many judicial, many dignitaries have come to watch this. Why? Because it's very important. It's very fashion.
The Yauri Annual Regatta and Cultural Festival is undoubtedly an event that you need to watch. Alu TV Nigeria will be bringing you exclusive reports and updates on all the major highlights. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
The United Nations General Assembly declared the 11th of February annually to be an International Day of Women and Girls in Science. The 10th anniversary is celebrated on Tuesday this year at the UNESCO headquarters. This is a day that is dedicated to promoting gender equality and STEM fields such as science, engineering, and mathematics, and to encourage more women and girls to pursue their careers in science and technology. In this report, Fatima Abdullahi Bago examines the significance of the day and the efforts of the state government towards encouraging women to study science subjects. Her report.
The day was chosen to honor the birthday of Marie Curie, a pioneering physicist and chemist who made groundbreaking contributions to the fields of Curie and remained an inspirational figure for women in science. Promoting gender equality is one of the main objectives of celebrating the day, and also to celebrate the accomplishments and innovations of women scientists, showcasing their contributions to research, technology, and scientific advancements.
It serves as an inspiration for young girls around the world. State Commissioner for Science and Technology Professor Attahiru Ahmad Sifawa said the state government, under the leadership of Governor Ahmad Aliyu Sokoto, is working around the clock to ensure that science subjects are encouraged among the female students in the government schools.
The ministry will sign a contract for the supply of some laboratory equipment as well as textbooks, teaching and learning materials. So in addition to that, you have seen also massive renovation and upgrading and the expansion of education infrastructure in the state.
He said that will enhance the performance of the students to study hard and advance their knowledge to the higher institutions where they will be able to study medical professions and become scientists and other professionals in the field of science. The principal of Government Girls College, Mabera, Sokoto State, Hajia Fatima Gobir, called on parents and the general public to support girls' participation in the field of science.
I'm calling to all female students, especially those in secondary schools. I will not say all of them. I know some will study art, but I want most of the girls to study science so that they will be able to go to nursing school, health technology, to become doctors, because we need them more.
Malam Tukur Hussaini, a chemistry teacher, commended the performance of female science students.
So their performance is very well. In the examination, both internal and external, that is SSCE, you find them getting credits in science subjects.
Some students studying science courses at their secondary school levels expressed their future ambitions after their courses.
I want to be a medical doctor because I wanted to protect those most in need.
Because the science is the best subject in our subject.
Fatima Abdullahi Bako reporting for Alu TV News.
Thank you so much, Fatima, for this report. And that is all we can take for today. But before we go, here are the main points again. We told you earlier that the Sokoto State government has settled compensation for a 5-day prayer mosque in the Aliyu Jodi area. The move was aimed at averting the planned sale of the mosque by a group of Islamic sects. We also heard that the 2025 Yauri Regatta and Cultural Festival has commenced in Kebbi State. And lastly, the 11th of every year was set aside as the International Day of Women and Girls in Science. Our correspondent examined the efforts of the Sokoto State government towards supporting women to study various science courses. And that wraps up the news update at this hour. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I'm once again Rahma Haruna Berniwa. Thank you for the privilege of your time.
Dr. Aladdin 7 Keys Herbal Mixture. Dr. Aladdin, good for children and adults. Dr. Aladdin, wetin be the medicine for that sickness? Dr. Aladdin, e go restore your health to kia kia. 7 Keys to power.
Mama Jerry, this measles wey dey do Jerry don tey na. Are you sure say you give am the 7 Keys herbal mixture wey I tell you?
Neighbor, I buy am o, but they no write am Dr. Aladdin for him body. Na doctor.
Abeg, make I hear word. I no tell you say e get many doctor this, doctor that for inside market now. Make I pass jare.
If no be Dr. Aladdin, e no be 7 Keys. Shine your eyes o. Many fake products don full market. Dey answer different names for cases like measles, chicken pox, cold and fever. Abeg, no play with your life. Make sure say dem write am Dr. Aladdin 7 Keys herbal mixture for body. Na FAEK and Sons Limited dey produce am. And na for adult and children. NAFDAC don approve am.
Restore your health to kia kia. 7 Keys to power.
If symptoms persist after 3 days, go see your doctor. Dr. Aladdin 7 Keys herbal mixture. Na
Gwamnatin jihar Sokoto ta biya kuɗaɗen fansar masallacin nan na sallolin farilla biyar waɗanda ake yunƙurin saidawa a unguwar Aliyu Jodi da ke ƙwaryar birnin Sokoto. An soma gudanar da bukukuwan nan na shekara-shekara na Yawuri na shekarar 2025 a jihar Kebbi. Za mu kawo muku rahotonmu na musamman kan bikin ranar mata a kimiyya, wanda wakiliyarmu ta yi duba zuwa ga ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi wajen bayar da gudunmuwa da kuma tallafawa mata a ɓangarori da dama na kwasa-kwasan kimiyya. Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Laraba 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2025, wanda ya daidai da 13 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Tun yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarin da take na bunƙasa ayyuka addinin Musulunci a jihar Sokoto. Kwamishinan lamuran addinin Musulunci na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, shi ne ya bayyana hakan a yayin hannuntawa da kuma biyan kuɗaɗen fansar masallaci a unguwar Aliyu Jodi da ke ƙuryar birnin Sokoto. Ga rahoton da wakilin ma a fannin lamuran addinin Musulunci Bashar Sodangi ya haɗa mana.
Tun daga farko kwamishinan ya yi bayanin cewar biyo bayan wata takaddama da ke akwai kan sayar da masallacin wanda ƙungiyar Yarbawa ta Nawaruddin da ke yankin ta ci alwashin yi, ma'aikatar ta yanke shawarar shigowa cikin lamarin domin samar da hanyoyin da za a bi domin a warware wannan dambarwa. Ya ƙara da cewar gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu tuni ta sayi masallacin tare da karɓe shi ya zama mallakinta. Kwamishina haka ma ya bayyana cewar Gwamna Ahmad Aliyu ya aminta da gyaran masallacin tare da ɗayan masallacin da ke a unguwar Hajiya Halima. Jabir Mai Hula ya jaddada da ƙofar gwamnatin jihar Sokoto wurin ƙara ɗabbakar da harkokin addinin Musulunci a faɗin jihar nan.
Gwamnatin jihar Sokoto ta fanshi masallacin, ta kira su, ta zamna da su, ta ba su kuɗi, kuma ga takardun masallaci za mu ansa insha Allah. Wannan shine receipt ko? Wannan acknowledgement letter ko? Yayi, okay, to yayi kyau. Haka ne an baka kuɗi an karɓi masallaci, haka ne? Ga takardun masallaci ga hannunmu. Sannan mai girma gwamna ya bada umarni za a fara gyaran wannan masallacin. Wannan masallaci yana nan ƙarƙashin Ministry for Religious Affairs. In mun gama, yana nan masallacin mu, za mu diba cikin unguwa ko tare da mai unguwa a diba a gani suwa za su dinga bada sallah. Amma dai masallaci ne wanda gwamnati ta san shi, na gwamnati ne har ko shekara nawa tafe.
A jawabansu, al'umma mazauna unguwar Aliyu Jodi sun bayyana jin daɗin su dangane da wannan nasarar da aka samu, da suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya dafa wa Gwamna Ahmad Aliyu wurin sauke haƙoƙan da suka rataya a wuyansa. Idan dai za a tunawa, a watan Disamban shekarar da ta gabata, ƙungiyar Yarbawa ta Nawaruddin da ke a unguwar Aliyu Jodi suka yanke shawarar sayar da masallacin Hamsu Salawatu da ke a yankin da zummar gyaran babban masallacin Juma'a da ke unguwar Hajiya Halima. A lokacin ziyarar, kwamishinan na tare da rakiyar babban sakataren ma'aikatar Dr. Sani Labaran, daraktoci da ma'aikata daga ma'aikatar. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Sudangi, labarun Alu TV.
Kamfanin siminti na BUA a jihar Sokoto ya bayar da tabbacin aniyarsa da kuma ƙudurin da yake da shi na marawa ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto baya wajen bunƙasa rayuwar al'ummar jihar Sokoto. Manajan daraktan kamfanin dai, Alhaji Yusuf Binji, shine ya bayar da wannan tabbaci yayin bayar da tallafin magunguna da kuma wasu kayayyakin aiki a asibitoci 16, kazalika da ɗakunan shan magani ga maƙotan al'ummomin da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamakko ta jihar Sokoto, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da yake na inganta rayuwar al'umma. Ga rahoton wakilinmu Aminu Alhussaini Amanawa.
Presenting the drugs to the representative of the benefiting communities, the managing director of the company, Yusuf Binji, who was represented by the Assistant Director of Administration and Corporate Services, Sada Suleiman, said the gesture is to complement the effort of Sokoto State Government in providing good living conditions to the people and in that clinics and hospitals in the host communities have adequate drugs.
We appreciate them, and it's part of the appreciation that we do this every year to make sure that we give back to the community what they have given back to us. So from 8 communities clinics now to 16 community clinics. That is the message.
Sada further disclosed that the company also carried out some empowerment programs in the communities through scholarship and provision of potable water, among others, for the host communities.
Every year we give scholarship to 50 students across in Wamakko local government, Sokoto, Kebbi and Zamfara. We give the scholarship. And over the years we have been doing that, and we will continue to do that as well.
Sada also applauded the gigantic effort, support and advice of the Sokoto State Government under the leadership of Governor Ahmad Aliyu. Chairman Wamakko Local Government Umar Ahmad Dundaye, represented by Director of Health of the local government Umar Sani Treta, thanked the company for the gesture, urging other companies in the state to emulate it. He also called on the benefiting communities to put in monitoring mechanisms to ensure that they fully utilize the donations for the benefit of the people. Speaking on behalf of the benefiting communities, the district head of Wajaki, Ardon Wajaki, Abubakar Milatagumbi, said that the residents were lucky to have the company in their domain, given its contribution to the people of the area. He also appealed for more support given the population and the needs of the residents. Aminu Alusen Amanawa, reporting for Alu TV News.
Al'ummar ƙananan hukumomin Tambuwal da Kebbe na jihar Sokoto sun bayyana yabawarsu da kuma jin daɗinsu kan ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ɓangaren sanya farin ciki da kuma tallafawa marayu a jihar Sokoto da kuma yankunansu baki ɗaya. Wannan yabawar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tantancewa da kuma yi wa marayu rajista.
In kaddamar da atisayen tantancewar a sakatariyar karamar hukumar Tambuwal, Bashar Muhammad, jami'in cibiyar haɗin kan musulmi ta duniya reshen jihar Sokoto, ya yaba da shirin karamar hukumar na gudanar da aikin. Ya buƙaci masu kula da marayun da su baiwa kwamitin haɗin kai domin ganin an kammala aikin tantancewar cikin nasara.
Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, aikin yana tafiya yadda muka tsara shi. A wayannan ciyamomin suna responding, kuma kamar yadda kuke gani, kwamiti ya tsaya ya tabbata cewa lalle lalle ya hito da hanyoyi na cewa lalle lalle a instruction nan da mai girma sanata ya basuwa na cewa aikin nan na amana ne, a je lungu da saƙo a zaƙulo 'yan nan marayu waɗanda za su amfana da wannan abin.
Abba Shehu Tambuwal, shugaban karamar hukumar Tambuwal, ya bayyana jin daɗinsa da wannan gagarumin shiri da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya zo da shi. Ya yaba da irin yadda kwamitin ke mu'amala da al'ummar yankin. Kwamitin ya kuma gudanar da aikin tantancewar ga al'ummar karamar hukumar Kebbe, inda Bashar Muhammad ya nuna jin daɗinsa da yadda al'ummar yankin suka bi dokoki da ƙa'idojin aikin tantancewar. Duk da kasancewar aikin ya haɗa da mutane da dama, amma an gudanar da aikin lami lafiya a dukkanin ƙananan hukumomi.
Marayu, kamar wanda ka sani ya bada umarni, muna da mazaɓa 11. Kowace mazaɓa an ce a bada marayu 20. Kuma already mun riga mun yi haka nan. Saboda kamin haka muna da kwamitoci waɗanda ke kula da marayun nan ƙarƙashin ƙungiyoyi na addini, waɗanda mu mun riga mun san irin ayyukan da suke yi, kuma muna ganin abin da suke yi. Kuma alhamdulillah, gashi kun to kun iske su, an zo da su, kuma kowace mazaɓa ta kawo nata.
Abdullahi Yarima, shugaban karamar hukumar mulkin Kebbe, ya yaba da irin ƙoƙarin Sanata Aliyu Magata da ba shi damar ci gaba da gudanar da wannan aikin alkhairin. Wasu masu kula da waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun nuna jin daɗin su ga ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda hakan ya yi tasiri ga rayuwarsu. Rabiu Abdullahi Wakili, labaran Alu TV.
Jama'a, kada ku sha'afa, waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan Alu TV Najeriya. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube da kuma Facebook, inda za ku yi amfani da Alu TV a kafar YouTube ko kuma Alu TV News a kafar Facebook. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin ganin shirye-shiryenmu da kuma labaranmu na al'amuran yau da kullum. Yanzu kuma labaran za su ci gaba.
A daidai lokacin da bikin al'adu na shekara-shekara na Rigata na shekarar 2025 ke ƙara gabatowa, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara gina jihar Kebbi, tare da kammala dukkanin shirye-shiryen kwamitin na cikin gida na kwanaki 3. Bikin Rigata na shekarar 2025 dai za a gudanar da shi ne daga 13 ga watan Fabrairun wannan shekarar zuwa 15 ga watan nan da muke ciki. Wakilin Naziru Alhaji Sani da ke garin Yawuri a halin yanzu ya ruwaito mana cewar garin Yawuri, wanda ke ɗauke da kogi babba, a halin yanzu ya cika da al'umma da dama waɗanda za su bayar da gudunmuwa domin gudanar da wannan bikin, da suka hada da masu damben gargajiya da kuma jiragen ruwa, kazalika da masu gabatar da al'adu daban-daban na Najeriya, wanda kuma yake ɗaya da cikin ɓangarorin abubuwan da ake gudanarwa a wajen bikin. Ga rahoton nasa.
A kowace shekara ana gudanar da bikin na Rigata a Yawuri domin farfaɗo da kuma girmama al'adun gargajiya na mutanen Gungu. Kamar yadda shugaban kwamitin al'adu Adamu Abubakar Jibril ya bayyana, bikin na bana zai ƙara mayar da hankali wajen nuna muhimman sassa na gudanar da al'adun Yawuri, inda ya jaddada cewa yawancin waɗannan al'adun a tarihi domin horar da jarumai da za su kare al'ummarsu a fagen daga.
Ne namu na gargajiya na al'ada wanda muka saba ba kirkira ba ne. Wasanni ne wanda ake idan kaka ya yi, an yi aikin damana, an kai kaka, amma godiya ga Ubangiji, wanda ake yi da jarumai na gudu. Da zamani da ko da haƙi za a yi, insha Allah waɗannan jarumai za a gabatar da ba kamar mayaka ne na mai martaba Sarkin Yauri.
La'akari da yadda ake ci gaba da shirye-shiryen bikin, ana sa ran za a gabatar da kyawawan al'adun gargajiya a wurin bikin. Ɗaya daga cikin abubuwan da ke da jan hankali a wannan biki na bana da ake shiryawa wato shine kokowar gargajiya ta Yawuri da wasanni masu dogon tarihi na ƙasar Yawuri. Zaratan matasa masu jini a jika sun soma fafatawa wurin gabatar da wasar kokawa da ake gabatarwa domin lashe kambun zakaran gwajin dafi. A lokacin da muke tattaunawa da wasu daga cikin 'yan wasan, inda kowannensu yake ganin shine zai yi nasara a wurin wasar. A gefe guda kuma mutanen Yawuri na cike da farin ciki da sake zagayowar bikin Rigatar, musamman sabida wannan kokawar ta gargajiya ta asalin Yawuri wadda aka saka a cikin tsarin bikin a bana. Babu ko shakka bikin na Rigata na Yawuri na wannan shekara biki ne wanda ya kamata a ce kowane mutum ya kalla. Manema labaran Alu TV za su yi iya ƙoƙarinsu domin kawo muku muhimman rahotanni na abubuwan da za su wakana a wurin. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To yanzu kuma sai rahotonmu na musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace 11 ga watan Fabrairun kowane shekara a matsayin ranar da ake gudanar da bikin ranar mata da kuma matasa mata a ɓangaren kimiyya da fasaha. A 10 ga wannan watan dai da muke ciki ne aka gudanar da bikin a ranar Talata kenan, inda aka sadaukar da ranar domin bunƙasawa da kuma inganta jinsin mata a ɓangarori da dama da suka shafi kwasa-kwasan kimiyya da injiniyanci da kuma nazarin lissafi. Kazalika da kuma ƙarfafawa mata wajen cikar muradunsu na rayuwa a ɓangaren kimiyya da fasaha. A wannan rahoton da wakiliyarmu Fatima Abdullahi Bako ta haɗa mana, ta yi duba zuwa ga ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi wajen bayar da gudunmuwa da kuma ƙarfafawa mata domin nazarin kwasa-kwasai da dama a ɓangaren kimiyya. Ga ƙarashin rahotonta.
An dai ƙirƙiro ranar ne da zimmar haɓakawa haɗi da nuna bajintar da 'ya'ya mata ke nunawa a wannan fannin. Haka zalika an samar da ranar ne domin tunawa da ranar haihuwar Marie Curie, wata ƙwararriyar malama a fannin kimiyya da fasaha wacce ta bayar da gagarumar gudummawa a wannan fannin, don haka duniya ba za ta taɓa mantawa da ita ba ta fannin kimiyya da fasaha. Yaɗa daidaito a tsakanin jinsi na ɗaya daga cikin maƙasudin bikin wannan ranar. Haka zalika an fito da ranar ne domin tunawa da ƙirƙire-ƙirƙiren da mata suka yi a wannan fannin da kuma gudunmawar da suka baiwa sashen kimiyya. A yayin da yake jawabi, Kwamishinan Fasaha da Ƙere-ƙere da ke jihar Sokoto, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, Ya bayyana cewa gwamnatin jihar Sokoto a ƙarƙashin shugabancin Gwamna Ahmad Aliyu na yin duk mai yiwuwa wajen ganin an taimaka wa 'ya'ya mata da ke karatu a makarantun gwamnati domin ƙwarewa a kan darussan kimiyya.
Mu tsaya mu yi aiki, mu haɗa hannu mu yi aiki wanda zai sa ilimi ya ci gaba a wannan jiha tamu.
Ya ƙara da cewa abin da ke sanya ɗalibai fahimtar karatu sosai shine samun gudummawa da kuma fahimtar darussan kimiyya da fasaha, wanda tuni gwamnati ke ƙoƙari a kai. Shugaban makarantar kwalejin mata ta gwamnati da ke Mabera, Hajiya Fatima Gobir, ta yi kira ga iyaye da kuma ɗaukacin al'umma da su taimaka wajen saka 'ya'ya mata karatun fannin kimiyya da fasaha.
Kiran da zan yi ga yaranmu matasa, yara 'yan makaranta, su yi ƙoƙari su karanta sciences. Muna buƙatar su sosai saboda muna buƙatar su sashin nurses da likitoci, especially nan arewa da muke na ba su cika son maza su dubi mata su ba.
Yayin da yake bayani, wani masani a fannin kimiyya, Malam Tukur Hussaini, ya zayyano irin gudunmawar da ɗalibai mata ke bayarwa a wannan fannin. A daidai lokacin da muke zantawa da wasu ɗalibai sakandare da ke fannin kimiyya, sun bayyana ƙudurinsu da suke son cimmawa bayan sun ƙarasa karatunsu a gaba. Fatima Abdullahi Bako, labarun Alu TV.
To da wannan rahoton kuma muka zo ƙarshen labaran namu. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta biya kuɗaɗen fansar masallacin nan na sallolin farilla biyar wanda ake zargin ana yunkurin sayar da shi a unguwar Aliyu Jodi. Wannan ƙoƙarin dai yana da manufar